Siyasa, musamman musulmin cikinsu, waɗanda suke jin Allah ya ce, Annabi ya ce, waɗanda suke tsoron tsayuwa gaba ga Allah ranar gobe kiyama, su san irin abin da suke tunkara, kuma su san yadda ya kamata su yi ta'amuli da al'amarin da suke ciki. Babu shakka kalmar siyasa tana nufin jagoranci, tana nufin gudanar da al'amarin mutane ta yadda za a tabbatar musu da maslahohinsu, abin da zai zama musu maslaha bisa ga tsarin doka. To wannan ita ce siyasa, a musulunce ma wannan ita ce siyasa, shine yadda za a tafiyar da al'amuran mutane gwargwadon abin da zai tabbatar musu da maslaha kuma bisa bin dokoki na shari'a. To amma wannan ma'anar da wannan kalmar ta siyasar an gurɓata ta saboda irin abin da wasu daga cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga siyasa suke aiwatarwa, da irin abubuwan da ake gani tattare da su na lalacewa da taɓarɓarewa, sai ya zanto mutane suna mata kallo gurɓataccen kallo. Amma ba haka ba, siyasa tana nufin shugabanci, tana nufin jagoranci. Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, ce ma banu Isra'ila ma wato ma annabawansu su suke jagorancin su. Annabi ya yi amfani da kalmar siyasa, ya ce tasusuhum, ma'ana suke musu jagoranci. Saboda haka kalmar jagoranci, kalmar siyasa kalma ce da take nuna jagoranci. To sai dai yadda aka lalata wannan kalma, yadda wannan suna na siyasa ya lalace, saboda yawancin 'yan siyasar yawancinsu sun shahara da zalunci, sun shahara da barna, sun shahara da lalata dukkan wani al'amari da wasu kadarori na ƙasa da sace su. Wannan ba wai ƙasar mu kaɗai ba, a duk duniya haka siyasa ta koma. Har ya zanto idan aka ce ɗan siyasa kamar a ce maka mayaudari, idan aka ce maka ɗan siyasa kamar a ce maka munafiki, idan aka ce maka ɗan siyasa kamar a ce maka maƙaryaci. Saboda haka kalmar ɗan siyasar ta tana ɗauke da ma'anonin waɗancan kalmomi marasa kyau. Ba don komai ba, saboda irin yadda ake ganin da dama daga cikin waɗanda suke dangantuwa da wannan rukuni na 'yan siyasa irin halin da suke nunawa. Kamar yadda malamin adabin nan na ƙasar Masar, malamin harshen Larabci, Mustapha Lutfi Manfaluti ya rubuta a cikin littafinsa An-Nazarat. To duba da irin wannan lalacewar, da irin wannan gurɓacewar da wannan kalma ta yi, da yadda rukunin 'yan siyasa ake masa zargi iri-iri, wasu abubuwan aka gani a ƙasa, ya kamata mu isar da saƙonni zuwa ga su 'yan siyasa, wala Allah za a gyara ko wasu za su gyara abin da ya ɓace daga cikinta. Saƙo na farko, mu sani shugabanci nauyi ne, shugabanci ba karramawa ba ce. Kada mutum ya ɗauka in ya samu shugabanci wata karramawa ce aka yi masa. A'a, wani nauyi ne na gaske aka ɗora a wuyansa. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ga ya hau wata kujera ta shugabanci, to ya san me yake nema wa kansa, ya san wani abu yake ƙoƙarin ɗora wa wuyansa. Wanda kuma yake kai, yake ƙoƙarin ya zarce akan kujerar da yake kai, ya san to wace irin kujera yake kai. Nauyi ne mai girma, amana ce da Allah subhanahu wataala zai tambaye ka akan ta. Hadisai da dama sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suke nuna haka. Ɗaya daga cikin su hadisin Muslim wanda ya ruwaito daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu. Abu Dharr ya zo ya ce, ya Rasulullahi, a bani wani mukami da zan riƙe. Abu Dharr, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dafa kafadarsa ya ce da shi, ina ganin kana da rauni, ina ganin ka a matsayin mai rauni, ita kuma shi kuma shugabanci koya yake amana ce, sannan kuma ranar gobe kiyama wulaƙanci take zama da nadama, sai ga wanda ya riƙe shugabancin nan da haƙƙinsa ya kuma sauke nauyin da yake kansa. Saboda haka shugabanci koya yake, ko mun ƙanƙantarsa, to a ranar gobe kiyama zai rikide ne ya koma wulaƙanci da tozarci da nadama, in dai mutum ba ya riƙe wannan abin da haƙƙinsa ba, ya sauke abin nauyin da yake kansa. Saboda haka duk wani wanda yake neman muƙami, to ya san me yake nema.
Ya san abin da yake nema wani nauyi yake nema wa kansa. To galibi waɗanda suke neman irin waɗannan mukamai na siyasa, a zaɓe shi shugaban ƙasa ko a zaɓe shi gwamna ko a zaɓe shi ɗan majalisar dattawa ko ɗan majalisar wakilai ko ya samu ciyaman ko kansila, da dama daga cikinsu ba sa tuna wannan. Kawai su suke yi a shiga a sha roman dimokuraɗiyya, a shiga a warwasa, a shiga a yi wa wasu. Wannan shine da yawa daga cikinsu abin da yake tunaninsu kenan. Shi yasa idan mutum ya ci, sai a je a yi masa murna, sai a je a yi masa murna, a je a yi fati, a yi walima, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, saboda yana ganin ya samu wata garaɓasa. To kaga ashe mutumin da yake wannan babu maganar yayi tunanin cewa ai wani nauyi ne aka ɗora masa, ai wata amana ce, ai wata nadama ce nan gaba da zai faɗa idan har bai yi gaskiya a cikin abin da aka bashi. Da yawa daga cikinsu za ka ga mutum ya fito yana cewa shi fa ba so yake yi ba, shi matsa masa aka yi, shi kaza, shi kaza, alhalin ko ba haka ba ne. Alhalin ba wanda ya matsa masa, shi ne ma ya matsa. Kaga wannan alal haƙiƙa bai baya ji a ransa cewa abin nan da yake tankara wata gagarumar mas'uliya ce da zai tsaya gaban Allah ya ansa ta. Sako na biyu, su riƙa jin girman amanar da take wuyansu. Su ɗauka cewa duk wanda aka zaɓa to fa an fa ɗora masa wata gingirmemiyar amana. Kada ya yi tunanin kansa, kada ya yi tunanin maslahar ‘yan uwansa, ya yi tunanin maslahar al'umma gaba ɗaya. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da aka naɗa shi halifa bayan manzo sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya ya huɗuba cikin jama'a, yake cewa: ya ku mutane, haƙiƙa an shugabantar da ni akan ku ba dan nafi ku ba, ba dan nafi ku cancanta ba, an shugabantar da ni akan ku ba dan nafi ku ba. Idan na yi abu mai kyau ku taimaka min, idan na yi abu mara kyau ku tashe ni, ku gyara min. Yace gaskiya ita ce amana, ƙarya kuwa cin amana ce. Yace mara rauni daga cikin ku shine mai ƙarfi a wajena har sai na karɓo masa haƙƙinsa. Yace mai ƙarfi kuma a cikin ku shine mai rauni a wajena har sai na karɓo haƙƙi daga hannunsa. Wanda yake wannan maganar, ina zancen cewa wai ya sha ya karɓi wani shugabanci ne don ya more, ya yi walwala? A'a, ballantana har ya kira walima. Babu wannan. Yana jin wani abu ne nauyi aka ɗora masa. Sayyidina Umar shi ma lokacin da aka bashi shugabanci, haka ya tsaya gaban jama'a ya yi huɗuba. A cikin huɗubar sai yana cewa: wallahi, wallahi da na san akwai wanda zai fi ni ƙarfin tsayawa da wannan al'amari, wato shugabanci, da na san wanda zai fi ni ƙarfin tsayawa da shi, to wallahi in ba da wuyana a sare shi da takobi ya fi min alkhairi akan in jibinci wannan al'amari. Saboda haka shi yana fifita a sare masa wuya akan a bashi shugabancin al'umma, saboda nauyi ne da nauyin amana da take cikinsa. Saƙo na uku, mutane su guji wannan ƙa'idar ta wani marubuci ɗan ƙasar Jamus wanda aka yi shi a ƙarni na 15, 16, ana ci da shi Nicola Machiavelli. Ya rubuta wani littafi, The Prince. A cikin littafin ya dinga ba wa 'yan siyasa da masu mulki shawarwari na banza iri-iri, shawarwari na shaiɗan. A lokacin da ya riga ya rubuta littafin, da irin miyagun shawarwari da yake ba wa 'yan siyasa da masu mulki, aka yi ta zanga-zanga a ƙasar, aka ƙwace, aka kwashe littattafan, aka ce aka ƙona su. Ya zama doka ne ma a lokacin a ga mutum da littafi. Amma bayan tafiya ta yi tafiya, shekaru sun yi shekaru, a ƙarni na 17 zuwa na 18, sai littafin ya zo ya zama karɓaɓɓe a gurin 'yan siyasa. Ba za ka san samu wani mai sarauta, mai mulki ba tare da nan littafin a tare da shi aljihunsa yana karantawa ba, saboda irin miyagun shawarwarin da suke cikin littafin. Har ya zama irin su Hitler, irin su Mussolini, waɗanda an san irin aika-aikar da suka yi a duniya, kullum littafin baya rabuwa da su a aljihu. To irin shawarwarin da ya riƙa ba wa 'yan siyasa su ne suka zamo dokoki na duk wanda zai shiga sha'anin siyasa daga baya a duniya. Daga cikin irin miyagun shawarwarinsa yana cewa wajibi ne ga wanda yake riƙe da mukami ko yake shugaba, kada ya ce zai cika alkawuran da yawa mutane, matuƙar ya kula cika alkawuran nan zai taɓa maslaharsa. In dai har zai yi karo da interest ɗinsa, To kai ya kuskura ya cika musu waɗannan alkawarin da ya ɗauka. Wato ya zama a gaban mutane zai irin ƙarerai, ya yi alkawarra na ƙarya, ya yi munafici, ya yi riya, amma in ya koma gefe guda ya ci gaba da harkarsa, kai ya waiwayo jama'a. Yanzu yawanci abin da yake faruwa kenan, wannan alkawuran da ake yi da alkawura ne na banza, alkawura ne na fatar baki, ba cika su ake ba. Da zarar aka samu mulki shikenan an manta da ma da abin da aka faɗa, wani ma sai an tana masa da ya ce, ko sai ya ji kaset, ko sai an sa masa audio, sannan ya ji shi sanda yake faɗar maganar, ya ma manta da ita. Idan zai yi wa mutane aiki ba zai ci kuɗinsu ba, ba zai yi sata ba. To shi kuma abin da ya shigo da shi cikin harkar kenan na ya wawashe kuɗin al'umma, ya yi sata, ya yi rashin gaskiya, ya ci amana, to kaga ba magana da cika alkawari. Wannan abin zai ci karo da interest ɗinsa. To shi Machiavelli yake cewa duk wani ɗan siyasa ko wani shugaba da ya san cewa alkawarinsa zai ci karo da bukatunsa, to ya watsi da wannan alkawuran, kai ya cika, amma ya ci gaba da nuna mutane munafici. Haka ya ce da shi, ya ce amma ka ci gaba da nuna wa mutane kyakkyawar fuska cewa kai mutumin kirki. Daga cikin irin miyagun nasihunsa yana cewa wajibi ne shugaba ya sa mutane su so shi kuma su ji tsoronsa, ya yi abin da zai sa mutane su riƙa jin suna son sa, wato ko da ta hanyar ya riƙa musu ƙarya, yana musu alkawarin ƙarya, yana lasa musu zuma a baki dan su ji suna son sa, to yayi wannan. Sannan kuma ya riƙa yin barazanar da za ta sa a ji tsoronsa, ya tauna aya tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ya ce to in ya zanto ba zai yiwu ba, dan abin zai wahala mutum ya haɗa waɗannan abubuwa biyu, a so shi a ji tsoronsa, in dai ba gaskiya zai riƙe ba. Ya ce to in abubuwan ba za su yi ba, to ya riƙa ɗaukan matakin da zai sa a riƙa jin tsoronsa. Ya manta da magana a so shi, a'a, ya ɗauki matakai na yadda za a riƙa tsoronsa. Saboda haka sai ya yi mulkin kama karya, sai ya yi mulkin danniya, ya yi mulkin ainihin nuna ƙarfi. Daga cikin miyagun shawarwari da shi wannan Machiavelli yake bayarwa ga 'yan siyasa da masu riƙe da madafan mulki, yana cewa idan waɗanda suke kewaye da kai, waɗanda suke taimaka maka wajen yadda za ka tsare mulkinka, shugabancinka, kujerarka, ko yadda waɗanda suke taimaka maka ta yadda za ka sami wannan abin da kake nema na mukami, idan ya zanto gurɓatattu ne, lalatattu ne, su ne suka kewaye ka, su za su taimaka maka a wajen tsare maka mulkinka da tsare maka siyasarka da tsare maka kujerarka, to kai duk abin da za ka yi na ga ka gamsar da su, ka yarda da su. Ba wai maganar ka ce ba ka yi da su ba ko ka kore su, a'a, ka ƙara jawo shi a jiki, ka ƙara jawo su a jiki, kuma ka yi aikin da zai wato da zai yardar maka da su don ku ci gaba da tafiya tare. Kaga babu maganar a yi gyara. Duk wanda zai shigo ya taimaka masa akan cimma manufarsa, to komin lalacewarsa shine nasa. Da sauran irin waɗannan nasihu, to duka ɗan siyasa, ‘yan siyasa su guji irin waɗannan nasihu na shaiɗanu waɗanda ake gaya musu. Saƙo na huɗu, ‘yan siyasa su guji tuhumar waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba da laifuffukan da ba su aikata ba, kawai saboda su cimma wata manufarsu ta siyasa. Za su iya jifan wanda bai yi laifi ba da laifi, za su iya jifan mutum da wani suna na banza don su ɓata shi a idon mutane. Su guji wannan, wannan abu ne mai girma a gurin Allah, zunubi ne mai muni a gurin Allah. Allah yana cewa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Wanda duk ya tsoro wani laifi, wato ko ya tsoro wata jarima, sannan wato ya tsoro wani laifi babba ko ƙarami, sannan ya jefi wanda bai ji ba bai gani ba da wannan laifin, Allah ce haƙiƙa wannan ya ɗaukar wa kansa wani ƙire da kuma wani laifi wanda yake mabayyani. Sannan Allah yana cewa wala tanabazu bil alqab, kada ku jefi junanku da laƙubba da sunayen banza. Allah ce bi'sal ismul fusuqu ba'da iman, tir da suna na fasikanci, suna na rashin mutunci bayan imani. Allah ce duk wanda bai tuba ba ya daina waɗannan ɗabi'un banzan, Allah ce fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. Saƙo na biyar, a guji amfani da ‘yan daba, da ‘yan iska, da ‘yan tada zaune tsaye saboda cimma wata manufa ta siyasa. Duk wani ɗan siyasa wanda yake na ƙwarai, mai kishin al'ummarsa, mai kishin addininsa, Mai kishin ƙasarsa ba zai taɓa ɗaurewa ta'addanci gindi ba don ya cimma buƙatarsa ta siyasa. Ba zai taɓa amfani da gurɓatattu ba masu tada zaune tsaye don ya cimma burinsa na siyasa. Mun san irin yadda aka mayar da siyasa jagaliyanci, aka mayar da siyasa amfani da yaran da suka lalace, suka gurɓace da shaye-shaye, suka gurɓace da aikin daba, a yi amfani da su wajen tada tarzoma, wajen tada zaune tsaye, wajen kawar da hargitsi a cikin al'umma saboda kawai a cimma wata manufa ta siyasa. Babu shakka wannan babban ta'addanci. Duk mutumin da zai koma ya fake a baya yana tunzuro wasu matasa ɓata gari domin su kawo tarzoma su hana mutane zaman lafiya, babu shakka shi ma irinsu ne. Duk wani abu da suka yi kuma yana da kamasho da shi za a raba alhakin wannan ta'asa da suka yi. Duk wani abu da za su yi, kisa za su yi, sata za su yi, wasu za su ji wa rauni, wasu za su tayarwa da hankali, duk wani abu da za su yi yana da kamasho a cikin wannan laifin da za su yi. Kuma a ranar gobe kiyama sai ya ansa, sai ansa fayil, sai ansa tambaya ta Ubangiji subhanahu wataala. Masu haƙƙi sai sun nemi haƙƙinsu a wajensa. Abin ya fi muni idan ya zanto waɗanda suke zaune akan kujerar shugabanci, suke riƙe da madafan iko, su ne za su yi amfani da ɓata gari wajen tada tarzoma. Idan ya zanto waɗanda suke kan kujera su ne waɗanda aka ɗora wa alhaki na su kula da zaman lafiyar mutane, su kula da rayukan mutane, su kula da dukiyoyin mutane, a ce kuma su ne za su yi amfani da gurɓatattun matasa, su ba su kuɗi don su ji ƙwaya ko ma su saya musu ƙwayar, a ba su kuɗi su je su sayi makamai kuma a saya musu makaman don su kawo tashin hankali, su kawo tarzoma a cikin al'umma. Wannan ya fi muni. Wanda aka ba shi kiwo, aka ce ya kula, in ya zama shi ne kurar da za ta cinye wannan abin da ake kiwo, babu shakka wannan ya fi komai muni. Ƙasarmu tana cikin tashe-tashen hankula. Babu abin da muke buƙata a ƙasar nan irin shugaba wanda zai san matsalar rashin tsaro da muke fama da ita, matsalar tarzoma da tashin hankula da ake fama da su, wanda shine jigon kowane ci gaba. Babu wani ci gaba da zai assasu idan ya zanto babu zaman lafiya. Ba za ka iya gina al'umma ba tana cikin tsoro, tana cikin fargaba, tana cikin tashin hankali. Don haka babu shugabancin da muke da buƙata a yanzu irin shugabancin da zai tsaya kai da fata, ya yi aiki da tuƙuru ba dare ba rana wajen a samar da al'umma zaman lafiya. To in ya zanto shugaba wanda zai yi wannan kuma ya zanto shi ne wanda zai bige da amfani da ‘yan daba, da amfani da ‘yan iska wajen tayarwa da al'umma hankali, babu shakka wannan abin a yi tir da shi ne. Saboda haka duk wasu ‘yan siyasanmu da wanda suke nema da waɗanda suke kai, ya kamata ya wajaba a kansu su guji wannan. Allah yana sifanta mutumin banza ya ce, "Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl, wallahu la yuhibbul fasad." Idan ya juya baya, yayi tafiya a ban ƙasa, ba abin da yake yi sai yayi barna a cikin ƙasa, ya lalata amfanin gona, wato ya lalata dukiya, ya kuma lalata wato annasil, wato dabbobi, ya lalata su, ya kashe mutane. Allah ce baya son barna. Kuma irin waɗannan tashe-tashen hankula galibi sukan zo da kashe-kashe, a ce an rasa rayuka, wasu ma ba su ji ba, ba su gani ba, wani wucewa ya zo yi, wani tsautsayi da ya gitto da shi, amma ya rasa rayuwarsa, wanda kuma an sani cewa wannan babban laifi ne. Duk wanda zai yi kisan kai ba bisa haƙƙi ba, Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale shi ba. Da cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Da wahala ka samu zunubi wanda ba kafirci ba, wanda aka jera masa uqubobi daban-daban, daban-daban, ɗaya bayan ɗaya irin wannan. Allah ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama ne, kuma zai yi zama na dindindin a ciki, kuma Allah zai yi fushi da shi, kuma Allah zai la'ance shi, kuma Allah ya tanadar masa wata azaba mai girman gaske. An karɓo daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda aka kashe zai taho ranar gobe kiyama yana riƙe da wanda ya kashe shi, yana riƙe da makwarkwadarsa, wato gashin gaban kansa, yana riƙe da kansa. Ga shi kuma jijiyoyin wuyansa suna ta fitar da jini, Ya ce, ya Ubangiji na, wannan ne ya kashe ni, ya Ubangiji na, wannan ne ya kashe ni. Haka Allah zai ce ya matso, ya matso, har sai ya matso da shi kusa da al'arshinsa. Ka tambaye ni wace irin hisabi ne ba za a yi ma wannan mutum ba, wanda har Allah ya matso da wanda yake kai masa kuka akan kisansa da irin wannan matsowa, ya matso da shi kusa da al'arshinsa. A wata ruwa yana cewa Allah a tambaye shi me ne masa ya kashe ni, a tambaye shi me ne masa ya kashe ni. Ka gaya mun yadda wannan bawa zai kuɓuta. Haka nan Abdullahi dan Umar ya ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lan yazala al-mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haram. Mutum ba zai, mu'mini ba zai zauna lafiya lau da addininsa ba matuƙar bai zubar da jini na haramun ta hanyar kisa ko ta hanyar jima wasu rauni. In dai mutum zai zubar da jinin mutum ko ta hanyar kashe shi ko ta hanyar masa rauni, to wannan addinin sa yana cikin haɗari. Nabi ya ce mutum ba zai zauna lafiya ba matuƙar zai zubar da jini na haram, to addinin sa ba zai zauna lafiya. Saboda haka wannan wani ɓangare ne na kiraye-kiraye da za mu ci gaba da yi wa 'yan siyasa masu nema da waɗanda suke kan madafan mulki akan su san girman abin da suke ciki, su san haɗarin abin da suka ɗaukar wa kansu, su san cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicci duniyar haka ba, kuma ba iya nan abin zai tsaya ba. Akwai gobe na alkiyama, ranar da za a yi hisabi, ranar da kowa ta kansa yake, kuma duk mai haƙƙi ba zai bar haƙƙinsa ya sare ba a wannan rana. Allah kuma mai cikakken adalci ne. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, Allah ya ba mu arziki mai amfani, Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka yaye mana abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana ba don halin mu ba, Allah ka kawo mana taimakonka da rahamarka da luɗufinka. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.